Assalamu alaikum 'yan uwana mata, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Sunana Anti Mimi mai gabatar muku da wannan shafi. A yau a cikin shirin nan namu na mata sai da gyara, na zo muku da wani haɗi na musamman. ‘Yar uwata, ina matan da suke cewa ni wallahi idan mijina yana saduwa da ni bana jin daɗi, sai zafi nake ji, in ta shan wahala, bana so ma yana tunkaruwa gare ni. Sai yar uwa, wannan fa matsalar take ba komai ba ne illa rashin ruwan ni'ima da baya fita daga gabanki. Domin idan kina da ruwan ni'ima, wannan duk zafin ba za ki ji shi ba, sai dai ki ji daɗi. To a yau na zo muku da maganin matsalan ku. Wannan maganin matsalan naku ba wani kuɗi zaki kashe ba, abu ne mai sauƙi, yawanci ma kina da shi a gidanki. Abu guda biyu kawai nake nema ki samu. Shine ki samu madara Peak Milk na ruwa, sannan ki samu kuɓewa busassa. Idan kika samu kuɓewa busassa, ki saka daidai yadda zaki sha a cikin kofi, sai ki fasa Peak Milk ki juya a ciki, ki kakkaɗa, ki juya shi da cokali. To idan kika sha wannan, kin san da kuɓewa busassa take da yauƙi. Idan kika haɗa kika juya kika sha, la ilaha illallah, ranar mijinki zai gane bambanci, ke da kanki zaki gane. A ranar in ba kya jin ɗanɗanon zaƙin jima'i, a ranar zaki gane eh lallai fa sex akwai daɗi. Saboda zaki dinga fitar da ruwa, wannan zafin da kike ji ɗin nan duk ba kya jin shi saboda kina fitar da ruwa. Dama rashin fitar da ruwan ne yasa kike jin zafi. So.